Minti 2 a China, wani mutum ya shekara 16 yana kwanciya ɗaki ɗaya da gawar matarsa. 'Yar shekara 7 ta tara naira miliyan 1.5 tana baiwa abokaninta talakawa. Duniyar mamaki. Waɗannan da ma wasu batun muke fatan taɓowa a cikin shirin na wannan makon. Hanna Hassan za ta shigo cikin shirin da labarin yadda wani mutum ya ce ya sha artabu da gawar abokinsa.
Jaridar Gistimaniya ta ruwaito yadda wani mutum ya wallafa labarin yadda ya ci karo da fatalwar abokin shi da ya rasu a Onitsha, jihar Anambra, kamar yadda ya ce, marigayen abokin nashi ya bashi sarƙa ta dala 4,000 ya siyar mishi kuma zai dawo ya karɓi kuɗin. Bayan daɗewar da ya bai gan shi ba kuma bai ji daga gare shi ba, sai ya tuntuɓi yan uwan shi waɗanda suka tabbatar da ya rasu. Ga abin da mutumin ya wallafa a kafar sada zumunta na zamani. Na ga wani abokina a ranar 14 ga watan Fabrairun shekara ta 2020. Na haɗu da shi ne a Onitsha. Duk da ina kallon shi na san yana da damuwa, sai ya ɗauko wata sarƙar zinari ya ce gashi nan in taimaka mishi in siyar da ita. Yana so ya ƙarasa ginin mahaifiyar shi ne kafin ruwa ya sauka. Na ce mishi mu shiga kasuwa tare, amma sai ya ce a'a, ya yarda da ni in siyar kawai sai in neme shi. Na buƙaci lambar wayar shi, amma sai ya ce sai ya isa Akwa sannan zai samu wayar, yanzu babu ita a tare da shi. A tare muka shiga wani shago, na samu takardu na rubuta mishi lambar wayata, na ce da tuntuɓe ni don jin yadda aka siya. Ya ce ya saye ta ne dala 4,000, daga nan ya tafi, ban ƙara ji daga gare shi ba. Bayan na samu mai siye ne na dinga neman shi amma na rasa. Ya ci gaba da cewa daga nan na tuntuɓi yan uwan shi waɗanda suka ce ya mutu tun a watan Janairun shekara ta 2020. Na samu wata ƙanwar mahaifiyar shi wacce muka je inda aka siye zinarin, na danƙa mata kuɗin kacukan. A cewarta, dama ya kammala gidan mahaifiyar shi amma linta kawai ya tsaya, yanzu za su yi amfani da kuɗin don ƙara sa sannan a bizne shi a watan Maris ɗin shekara ta 2020. Ƙarshen rahoton kenan. Hanna Hassan, Duniyar Mamaki.
Kwanaki kaɗan shugaban Amurka wato Donald Trump ya kai ziyara ƙasar ta Indiya, to koya wani ɗan ƙasar Indiya yake kallon shugaban? Bari Bello Usman Maruɗa ya shigo da amsar wannan tambayar.
Kamar yadda Bafsa Krishna mai shekaru 37 ya bayyana, ya yi mafarkin Donald Trump ne sai ya gina gunkin shi wanda yake bautawa. Krishna ya bayyana cewa soyayyar da ke tsakanin shi da Trump irin soyayya ce wadda ke tsakanin Ubangiji da bawan shi, kuma ya fara bauta mishi ne tun shekaru 4 da suka gabata, bayan ya zo mishi a mafarki. Bayan mafarkin shi, Krishna ya ce ya yi hayar leburori 15 ne waɗanda suka yi aikin gina gunkin mai tsayin ƙafa 6 na Trump a ƙauyensu da ke kudancin Telangana a ƙasar India, inda kuma ya ce wannan yana ƙara mishi farin ciki ba ko kaɗan ba, amma kuma yana fuskantar ƙalubale daga 'yan uwansa. Kamar yadda jaridar The Nation ta ruwaito, Krishna ya ce suna ce masa yana tozartar da kanshi ne kawai, shi kuma ya sanar da su cewa kamar yadda suka yarda kuma suke bautawa shi ba, shi ma haka ya yarda yake bautawa Trump. A kowace ranar Juma'a yana yin azumi domin fatan tsawon rayuwa ga Trump, yana duba hoton shi tare da yin addu'a a gare shi kafin ya fara ayyukansa na yau da kullum. Krishna wanda yake rayuwarsa shi kaɗai an san shi ne a yankin yanzu da Trump. Krishna kuma ana kiran gidan shi da gidan Trump.
Duniyar mamaki. To dama dai masu iya magana na cewa aikin mutum sai kallo. Amina Attahiru, ya labarin yarinyar nan 'yar shekara 7 da ta tara naira miliyan 1.5 tana biya wa abokaninta talakawa kuɗin abinci a makaranta?
Emoni Genesee Mailand ta zama marubuciya a lokacin da take shekara 5 a duniya, kuma ta zama abin kwatance a cikin abokaninta ta hanyar taimaka musu. Yarinyar 'yar aji biyu a makarantar Chelan Country da ke Maryland ta gano cewa yaran da suke aji ɗaya da dama a cikinsu ba su iya biyan kuɗin abinci idan sun fito hutun lokaci. Hakan ya sanya ta fara tara kuɗi a shafin Facebook domin ta taimaka musu. Na ga wasu abokanina masu cin biredi kawai, sai na ce ya kamata na nemi taimako na tara kuɗi na taimaka musu. Meli ta ce ta je ta zauna ta yi magana da mahaifiyarta Roslyn, inda take gaya mata 'yan ajinsu da yawa ba su da kuɗi a asusunsu kuma ba su da kuɗin sayan abinci idan sun fito hutun lokaci daga aji. Hakan ya sanya suke cin abinci daban. 'Yar shekara 7 ta tara naira miliyan 1.5 tana biya wa abokaninta talakawa kuɗin abinci a makaranta. Da taimakon mahaifiyarta wacce ita ma take aiki a makarantar. Meli ta fara neman taimakon mutane a shafin Facebook domin ta samu kuɗin da za ta taimaka wa abokanin nata. Abin da ta fara rubutawa a shafinta na Facebook ɗin shine: "Hello, ni ce Emuni, ina neman taimakon ku.
Na lura da akwai ɗalibai irina da ba su da kuɗin siyan abinci mai kyau idan sun fito, sai dai su ci burodi idan sun fito hutun cin abinci. Hakan ya sanya na ji bana jin daɗi sosai. Na yi magana da iyayena kuma na nuna musu ina son taimakawa. Na sanar da su zan nemi taimako a shafin Facebook domin mutane su taimaka muna mu biya kuɗin abincin abokanina. Don Allah ku taimaka, duk abin da ya samu ya isa. Burina na sama musu kuɗin daga nan zuwa ƙarshen watan Janairu, ko da 'yan uwana ɗalibai za su fara samun abinci mai kyau daga farkon watan Fabrairu. Duk abin da aka samu zan sanya shi ne a cikin asusun abinci na makaranta domin abokanina. Abin da ta yi ƙoƙarin tarawa $800 ne kawai, amma sai gashi ta samu dala 400,800 a cikin kwanaki 13 kawai. Duk da ta samu wannan nasarar, Meli ta ci gaba da tarawa 'yan ajin nata kuɗin abinci. Amina Attahiru Ilyasu, Duniyar Mamaki.
Allah sarki, amma ko wannan yarinyar ta kai makura wajen tausayi da taimako. Bari shirin Duniyar Mamaki ya ziyarci Sokoton Shehu, inda wani mutum mai suna Malam Ahmad Muhammad, ɗan kimanin shekara 71, ya yi shahada a daidai lokacin da ake sallar Juma'a da shi. Aishatu Bashir Tambuwal na ɗauke da cikon wannan rahoton.
Wasu masallata da ke sahu ɗaya da Malam Ahmad sun bayyana cewa bayan an ɗago daga sujjada a raka'a ta biyu ne sai suka ga Ahmad ya gagara ɗagowa, jin kaɗan kuma sai ya tuntsire, shi kenan rai yayi halinsa. Jama'a da dama da suka san Ahmad sun bayyana shi a matsayin mutumin kirki mai tsoron Allah, mai riko da addini, mai yawan fara'a da jama'a, mai sauƙin kai, kuma wanda jama'a suke ganin girmansa a unguwarsu. Wasu jama'a kuma sun bayyana kaɗuwarsu da mutuwarsa sakamakon 'yan mintuna kaɗan kafin rasuwar tasa sai da ya yi wasan barkwanci da su, kuma lafiyarsa ƙalau, dun kuwa har ziyarar ta'aziyya ya kai ma wasu 'yan uwansa da ke filin Magaji a ranar Juma'a. A ranar Juma'ar, wani makocinsa ya shaida ya ce da misalin ƙarfe 9 na safe ya gan shi a gaban wani shago yana sayan rezar askin gashi a shirinsa na sallar Juma'a. Daidai zai bar shagon sai ya haɗu da wani abokinsa da ya ce sai ya riga shi zuwa masallaci. Sai Ahmad ya ce masa, "Da ikon Allah sai na riga ka isa masallaci." Uwar gidan Ahmad, Malama Halima mai shekaru 58, wanda suka kwashe shekaru 34 tare, inda suka haifi yara uku, Saudatu, Zara'u da Abubakar, ta bayyana shi a matsayin mutumin kirki mai dattako, amma fa duk da wannan abin alhinin da ya faru sai da aka yi awon gaba da wayarsa.
Duniyar Mamaki. Daman shi ajali idan ya kira to fa babu makawa sai an amsa. Fatanmu shine Allah ya ji kanshi. Yanzu kuwa lokaci ne da zan gayyato muku Ubaida ɗan dare, inda za ta labarto muna wata mata mai suna Aisha Busari, inda ta bayyana wata mata ta ki amsar sadakinta har sai angonta ya cika mata wani alkawari.
A addinin Musulunci ba dole ba ne a ba mace sadakinta a matsayin kuɗi ba. Sadaki na iya zama a wani nau'i na daban da ba kuɗi ba. Amarya Fatima Babawale kuwa ta buƙaci angonta Muhammad da ya yi mata alkawarin cewa ba zai yi mata kishiya ba a gaban taron ɗaurin auren su, kamar yadda ganau ba jiyau ba Aisha Basaru ta bayyana. Budurwar musulma ta ƙi karɓar sadakinta, bayan nan sai ta buƙaci angon da ya yi mata alkawarin cewa ba zai ƙaro mata kishiya ba a gaban dukkan 'yan uwansu da suka halarci bikin. Wannan lamarin ya faru ne a yankin Omuyo da ke Ofa a jihar Kwara a yayin ɗaurin aurenta da aka yi a ranar 15 ga watan Fabrairu na 2020. Muhammad Adebayo shine angon Fatima Babawale. Malamin da zai ɗaura auren ya buƙaci Muhammad da ya zo ya biya sadakin matar shi, sannan ya buƙaci sanin me zai bata a matsayin sadakin. A yayin da Muhammad ke dab da ajiye kuɗi ne Fatima ta tashi tsaye tare da ce mishi kada ya ajiye. Ɗaya daga cikin malaman ya tambayi Fatima me take so, inda ta ce tana buƙatar Muhammad ya yi mata alkawarin ba zai auro mata kishiya ba a gaban 'yan uwansu. Wannan lamarin kuwa ya matuƙar ba Muhammad mamaki, don ba su taɓa zantawa akan hakan da Fatima ba kafin auren. A take Muhammad ya je wajen iyayen shi inda suka tattauna na 'yan mintoci kafin daga bisani suka yanke shawarar ya yi abin da amaryar shi ta buƙata. A take ya karɓa amsar kuwa tare da yi mata alkawarin. Daga nan aka kammala ɗaurin auren nasu.
Duniyar Mamaki.
Ta ce
Duk da 'yan uwana da dama ba su halarci bikin ba, amma ina da yaƙinin waɗansu su yi mana addu'a a zuciyarsu. Mazauna birnin da dama dai sun miƙa saƙon taya murnar auren ta hanyar shafin muhawara na WeChat. Ƙarshen rahoton kenan. Nafisa Shehu Hamza Jega, Duniyar Mamaki.
Ya zance na cewa tsaron kaya ya fi bancigiya. Bari mu kulle shirin namu na Duniyar Mamaki da labarin wani mutum da aka kama shi da laifin tsare wata mata a gidan shi tsawon shekara 31 yana lalata da ita. Ibrahim Bello, gare ka.
Mutumin mai suna Mate Sazala mai shekaru 56 ana zargin sa ne da keta haddin matar mai shekaru 49 da kuma mayar da ita baiwa na tsawon shekaru 31. Wanda suka gurfanar da shi sun bayyana cewa ya yaudari matar ne tun tana matashiya, inda ta bar gidansu ta biyo shi. Matar wacce ta shafe ƙarni 3 a cikin ɗaki, sai dai kawai ta leƙo ta taga ta saurari rediyo sannan kuma ta kalli talabijin, kamar yadda shafin labarai na yanar gizo na ƙasar Venezuela mai suna Crónica Uno ya ruwaito. Ta samu ta kuɓuta ne a lokacin da Mr. Sazala ya manta da makullin ɗakin sa a cikin gidan. Sai dai tuni an kama Mr. Sazala, inda kuma aka ci gaba da riƙe shi a ofishin 'yan sanda. Wasu da suke zaune a kusa da inda ya tsare matar sun bayyana cewa Mr. Sazala na zaune da iyalansa a wani gida da yake kallon inda ya tsare matar, wanda da yawa daga cikinsu sun ce ba su zargi wani abu ba dangane da Mr. Sazala, kawai dai sun san cewa mutumin kirki ne. To kowanne irin hukunci shari'a ta tanada ga irin waɗannan mutane? Tambayar da na yi wa wani masanin shari'a a nan jihar Sokoto, Barista Mu'azu Liman Yabo kenan.
Dokoki na tsarin mulki wanda mu kanmu tsarin mulki wanda muke amfani da shi na shekarar 1999 ya zayyano 'yanci na ɗan adam. Ɗaya daga cikinsu rayuwar shi, ya zan ba wani wanda adda hake ya ɗauka rayuwar shi in ba bisa ga hukuncin da aka samu na doka ba. Haka ba wanda ya isa ba ma ya sace mutum ba, ya ma tsare shi ko ɗan wani wa'adi ko ƙanƙanin wa'adi ne ba bisa doka ba. To ballantana ka ɗauke shi ka aje shi ko wani lokaci mai tsawo. Akwai dokoki, ba ma doka ba.
Shi ma Ibrahim Adamu Tudun Doki, wanda yake aiki a ƙungiyar CCD, ya yi ƙarin haske a kan lamarin.
Wato abin da ke faruwa a al'ummomin mu, za ka ga irin waɗannan abubuwa suna faruwa kuma saboda ko al'ada ko kuma saboda tsoro ko kuma saboda wanda ya aikata mahiyawa wanda ya aikata laihi za ka ga shine ke biyan kuɗi ga irin wasu hukumomi, ko kuma aka yi rashin sa'a aka samu ɓata gari ko ɓar gurbi a cikin ma'aikata, sai ka ga hukuncin da ya kamata an wa wannan mutumin ya kasa hawa kan shi, ko ya zama wajen jami'an tsaro ne ko kuma ya zama wajen kila wajen shari'a ne. To waɗannan abin da ya kamata ya zama cewa an yi tsayalle wannan hukuncin da an kai bincike, za a bincika ne a ga menene hukunci doka ya tanada. To wannan hukuncin a tabbata lalle sai ya hau kan shi.
Sai dai lauyan Mr. Sazala, Jos Berisino, ya bayyana wa manema labarai cewar Mr. Sazala ba shi da laifi, kawai dai ana amfani da sunan shi ne a yanar gizo don jan hankalin al'umma. Hankalin mutane ya zo kan wannan labarin ne a ranar 5 ga watan Fabrairu, a lokacin da shafin labarai na yanar gizo na Crónica Uno ya wallafa labarin wani mutum da yake zaune a kusa da gidan, wanda ya shiga gidan tare da matar da kuma waɗanda suka gurfanar da Mr. Sazala, ya bayyana cewa kaya kala uku ne kawai da ita, sai wani tsohon takalmi guda ɗaya, sai tsohon gado, tsohuwar fanka da kuma tsohuwar talabijin.
Duniyar Mamaki. Shirin Duniyar Mamaki ne ke zo muku daga nan gidan rediyo muna ya riga ya karato mu. Godiya ta musamman gare ku ku masu saurare cewa tare da mu a Zakariya M Tukur.
Duniyar Mamaki.
Ban haushi.
Ban al'ajabi.
Kai har ma da ban dariya. Ku kasance da shirin.